Gari ya waye.
Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan rana ta Alhamis. Fatan mun tashi lafiya da mu da abokan aiki, manya-manyan ma'aikatanmu na ɓoye da babban darakta na sakaye. Mu ne muku barka da safiya. Fatan za ku kasance da mu kuma ku nishaɗantu da abin da za mu kawo muku a wannan rana. Maryam, ina kwana?
Barka da safiya.
A ina kwana?
Ka tashi lafiya?
Ina kwana?
A'a. Na amsa.
An tashi lafiya?
Ka tashi lafiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya sanyi?
To ga sanyi nan fa ya fara shigo.
To madalla. Kin san za mu tambaye ku ya sanyi saboda talakawanmu suna jin sanyi a kowane lokaci, kuma yana da kyau mu ringa tambayar halin da suke ciki da kuma ya aka kwana, ya aka tashi.
Haka ne. Au kai ka ɗauka wannan rigar da ka sa wani abu ta ƙara maka ne?
Saraki mana.
To ɗaya nake ni da kai, ko yanzun nan ka tashi ka cire ta. Yawwa. Sai ka cire.
Masu kallon mu, za mu tattauna wata magana da ake ce mata wai ina son na yi amma ina tsoron yi.
Ina son ka cire wannan rigar amma ban san ya zan gaya maka ba.
Ba zan iya cirewa ba.
Wato ka san da dama jama'a suna fama da irin wannan, me ka kira shi ne? Sun yauwa kana son ka yi abu amma kuma kana tunanin me mutane za su ce, ya mutane za su kalli abun.
Ina son na yi abu amma ina gagara yi. Na kasa yi saboda wasu mm,
Wani lokacin ma bai ma shafi jama'a ba, bai ma abin da zaka, amma kai kawai tunaninka me wane zai ce, ya za a kalli abun, waye waye, ka gane irin wannan abun, wanda wani abun ma abin da za ka yi abu ne mai kyau, amma saboda tunanin me mutane, wannan tunanin na me mutane za su ce ko ya ja mutane da yawa baya.
mm. Gaskiya mutane da yawa suna da burika da mafarkai da dama da suke so su cimma, amma sukan gagara cimma wannan burin nasu sakamakon sun tashi a wani society wanda ba a iya understanding needs ɗin mutane. Ala kulli halin, damuwar mutanenmu shine ya za a kai wani abu da ya saba ma al'adan inda muke zaune. Yanzu nan sai ka ji ca an yi ca a kanka.
An samu matsala.
Mutane da yawa sukan so su zama masu ɗamara, musamman mata. Wasu sukan so su zama matukan jirgi, wasu sukan so su zama gynecologist, a lot of courses haka.
Tabbas ka taɓo mana inda yake mana ƙaiƙayi mu mata. A'a, da gaske akwai abubuwa da dama da muke so mu zama.
Eh.
Muna da akwai ilimi a cikin waɗannan kayuwan namu, akwai abin da muke so like mu yaɗa al'umma su amfana da shi.
Mm,
Amma kuma duba da irin society ɗin da muke ciki, duba da irin ma'amalu na jama'a, sai a dinga ganin kamar bai kamata ba. Ba wai bai halatta ba, bai kamata ba kina ƴa mace ki dinga irin wannan. Kamar mace tana so ta zama soja, kin je gida kin ce kina so ki zama soja ko ki zama wata pilot ko wani abu, matsala ne.
mm. Za a ce wannan yarinya ta dan fara samun taɓin ƙwaƙwalwa.
Allah. Ba wai ba shi fara samu ba, wani kuma ana ganin kamar shekarun da zaka ɗauka kana wannan kana pursuing wannan goal ɗin naka zai ɗauki lokaci.
Mm. Pursuing wannan abin. Mm.
Kamar ni yanzu I wanted to be a gynecologist.
Dakta.
Kaga amma kuma duba da yawan shekarun da sauransu sai aka ce in takaita. To kaga irin wani abu akwai mata ire-iren mu da yawa.
Mm.
Ga Fatima ma, bari mu ji menene ra'ayinta akan wannan abun.
Ina ga dai Fatima daman so take ta zama a kicin, ga ta a kicin.
Fatima, a'a. Me zaki ce?
To, alhamdulillah, ni ta wannan ɓangaren zan iya cewa alhamdulillah na samu abin da nake so.
Mm. Masha Allah.
Amma kin san ba wai mata ne kaɗai suke fuskantar irin wannan ƙalubalen ba,
Mm.
Na'am.
har maza.
To.
Kin san akwai wani fanni na ɓangaren lafiya da idan aka ce namiji kaza ne sai a ringa mamaki.
Mm.
Eh.
Sai a ce wai namiji nurse ne.
Ai
Eh.
A haka sai ka ji bambara kwai, eh.
ya fi taɓawa sosai.
Yes.
Eh, in aka ce
Amma laifi ne dan namiji shi ma ya karanci
Ya yi nursing?
sai ki ga kaman course ɗin kaman na mata ne
nursing dan ya zama na mata ne, eh.
Da an ce nurse kawai mace.
kawai dama. Eh.
Mace wanda kuma wannan kamar bangarancin da ake yi ne yake sa su kansu matan sun ce suna son su zama wani abu, sai a ringa ganin shi kamar wani tabu ne.
Yawwa, eh, na maza ne ko wani abu.
Kuma ni to me duk abin da za a ce bai taɓa addinin ka ba, in dai mace zaki kare mutuncin kanki, ko ma me zaki iya zama. The same thing with mazan, na san maza nurses da yawa suna samun wannan ƙalubalen.
Tabbas.
Sosai.
Eh.
Ku kanku irin da na ce nurse namiji, na ga irin kuɗin abin, eh,
Za ka ji wani
Yes.
wani iri, amma ba laifi ba ne ba.
iri, kin gane? Tabbas.
Kuma ya kamata a ce iyaye da 'yan uwa da society suna ba da goyon baya.
Haka.
As far as za a sa maka sharuɗa, kar ka karya ƙa'ida kaza, ka san addinin ka ya ce kaza, al'adarka ta ce kaza. Kawai ina ganin mutum is good to go.
Baya ga zama sarauniyar girki, kina da wani mafarki?
Gaskiya ne.
Ka san ko a cikin irin abubuwan da like kamar har yanzu ma ina so, kun ga cabin crew?
Eh.
Abin yana burge ni.
Eh.
Cabin crew.
To abin da za a yi, Mustapha, mu haɗa kuɗi mu siya jirgi.
Eh.
Kawai da zama cabin crew.
Ni kawai wannan aspect ɗin. Kin ga ke kamar kika ce ko pilot ko wani abu, ni duk wannan, amma dai a ce yau Fatima cabin crew ce, like abin yana burge ni, ina so.
Eh.
Kuma yadda yake magana, testing 1 2 3. Ya kamata.
Ko ma dai me, amma kaga da ka zo ka ce kana son, sai a ce mace irin wannan za a yi yawo a ce gari kaza, ƙasa kaza, kuma ba laifi ba ne ba.
Abin da za a yi, zan siya jirgi, ki kawo CV ɗinki, sai a ɗora a ci gaba da abin da za a yi.
Maryam, ai mun zama ɗaya, me abin sai na kawo CV kuma.
Shikenan sai a yi direct.
Eh, kuma haka ne, to bari kawai za a siya jirgin, amma sai mun nemi tallafin su Muhammad a ciki, za mu nemi loan.
Shine ai.
Da Fatima ta yi magana haka, mace nurses suna fuskantar challenge. Na tuna wata rana na je asibiti za a saka ma wani baban abokinmu katata. To nurses ɗin duk mata ne. Ɗansa ya ce shi bai yadda mace ta saka baban shi katata ba. Aka ce kai zo ka saka mai, ya ce bai iya ba. Bai iya ba, dole dole sai an nemo dakto namiji ya saka mai wannan katata ɗin.
To kaga ana buƙatan irin waɗannan professions ɗin a ce ana mixing, sannan kuma al'umma a dinga ba da goyon baya wajen samun abin da ake so a cimma.
Sosai.
To bari mu sa ƙafa a shirinmu na farko, wato shirin harshe, harshe tubalin ginin al'umma.
Maraba masu kallo, barkanmu da kasancewa a sashen harshe na shirin Gari ya Waye. A yau muna tare da basarake Alhaji Edi Abubakar, wakilin tarihin Bauchi, inda za mu tattauna da shi akan hawan sallah. Kowace jiha da kalar nata hawan sallah. A yau za mu ji a jihar Bauchi take nata hawan, wai aka ce Bauchin Yakubu. Ranka ya daɗe, barka da shigowa.
To jama'a, assalamu alaikum.
Muna lafiya?
Wa lafiya lau.
Madalla.
Sannun mu.
Ranka ya daɗe, an yi kyau. Madalla.
Masha Allah.
Eh, wai irin mu ma mu ce bari mu ɗan ɗana sarauta.
Eh, haka ne, yana daɗi ai.
Ranka ya daɗe. Kwarai. Ranka ya daɗe, hawan sallah.
Eh.
Kowace jiha suna yin hawan sallah duk shekara, wasu kuma a tsakiyar shekara suke yi, wasu da maulidi, wasu da makamantansu haka. So ya hawan sallah yake kasancewa a jihar Bauchi?
To jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mu dai hawa sallah an fara yin ta ne wanda tarihi za ta iya taskancewa bayan dawowa daga Inkil da aka dawo garin Bauchi, wato wuraren 1812 kenan. A lokacin ne aka gina ganuwa, aka cire masallatan idi, kuma ake hawan sallah. A Inkil babu wani tarihi da zaman da Malam Yakubu ya a Guni da wanda ya Inkil, babu wanda zai ba tarihin ga yadda ake yi. Amma daga dawowa cin garin Bauchi a 1812, to shine ta aka fara samun tarihi, ta fara ba da yadda ake hawan sallah. To hawan sallah wata hawa ce wanda ake yi sarki ya fita gaba ɗaya da shi da al'ummansa duka, ya fita ya tafi masallacin idi ta cikin da ya bi ta sauran toka, ya fita ta ƙofar bai, sannan ya bi ta ƙofar Inkil ya shiga masallacin idi. In aka samu damina aka yi sallah a ɗaya idi da ke ƙofar ran a baya kenan. To wannan fita da ake yi ba za a buga tambari ba, ba za a ɗaga lema ba, babu kaɗe-kaɗe, babu bushe-bushe, kamar da sunna dai ya kawo yadda ake tafiya masallacin idi ana addu'o'i ana zikiri, haka za ta yi masallaci. Da aka je masallacin idi aka idar da sallah kuma liman ya huɗu ba inda lahiya ne sarki ya yanka ragon lahiya, sannan sai a taso sai a biyo ta ƙofar Wambai, ya saba hanya kamar da sunna ya ce in ka je idi ka saba hanya, sai a bi ta ƙofar Wambai. To a lokacin kuma bayan an idar da sallah sarki na hawa doki, da daga lema, da aka ji kuma tambari yana tashi. To sannan haka za a ci gaba tafiya ana kaɗe-kaɗe ana bushe-bushe. Duk da shike wayan tambarin da algaita da su ake hurawa duka suna kamar suna wa'azi ne wa sarki, ba wai ana buɗa su ne kawai na nishaɗi ba, duka magana suke suna wa'azi wa sarki. Kamar shi tambari yana cewa sarki la takabbar la tajabbar innaka Abdul lasta bi shay'in, wato kada kai girman kai, kada kai jaberanci, kai bawa ne, kai ba koyi ba. Abinda tambari ke gaya wa sarki kenan. Sannan shi kakakin nan kuma a cikin Suratu Ar-Rahman akwai wani aya da ke ɗaukowa kullu man alaiha fanin, wato yana gaya wa sarki dukkan abin da ke bayan ƙasa zai ƙare. Har yakan ƙara masa ma da kada ya sake, kada ya shagala, kada ya sake da duniya, duniya ba wajen zama ba. To haka za a tafi ana kaɗan nan wa sarki ana masa bushe-bushe. In an zo daidai ƙofar Wambai kuma sai a canja lema, sai a sa wani lema, sai a shiga cikin gari da shi. To haka shiga cikin gari da shi kuma za a fita A bi ta ƙofar Wambai din a shigo cikin gari. A da a baya ana tsayawa a ƙofar gidan saraki ne, sai ɗan rimi sai ya zo na ɗaukan mutane yana kai suna gaisuwa wa sarki, ya koma ya ɗauko wani har a ƙare.
Gaisuwa.
To amma bayan wuraren 1945 haka, lokacin da aka sake tsara fasalin garin, akwai wani Mr. Boka House, wani bature da ya tsara lokacin Sarkin Bauchi Maje Wasai kenan. Sai a koma bi ta Anguwan Jaki, sai a fito ta Kobi, sannan sai a zo sai a tsaya a daidai runabout na ƙofar fada, sai a zo sai a ɗari mai riƙa zuwa na ɗaukan hakimai na kai suna gaisuwa wa sarki, ana koma ana ɗaukan su har su ƙare. To aka gama kuma
Ranka ya daɗe, na ɗan mai da kai baya kaɗan saboda 'yan zamani su fahimci waɗannan maganganu da ka faɗa guda biyu.
to.
Inkil da Guni. Shin wasu garuruwa ne wanda mai martaba sarki ya zauna before ko kuma wasu gurare ne a cikin masarautar Bauchi?
Shi Guni wani gari ne ke kusa da Tirun ainihin garin da aka fi Malam Yakubu kenan. To da ya kawo ta jihadi bai zauna a Tirun ɗin ba, sai ya kafa garinsa Guni. Garin na jikin dutsen Wurinje ne, wajen da Shehu Usmanu ya ba da alami wa Malam Yakubu akan ya sa goshin dutsen a cikin garinsa, ya sa garinsa a ciki.
Alama kenan.
To ya zauna a gindin dutsen yana karantarwa shekaransa 2 a wajen. To daga wajen ko bayan shekara 2 sai sake komawa ya matsa gaba, sai je ya kafa Inkil, sai ya zauna a Inkil. To Inkil kuma shekara 6 a wajen ya fara jihadi, ya fara koma har a wajen ya je samu Shehu Usman Dan Fodio ne mai shawaran yadda zai kafa garinsa. Sai ya ce masa ya kafa garinsa a daidai wannan falaliyan wajen. Shi wannan wajen wani waje ne inda zango ya na mahajjata. Akwai rijiyoyi a garin guda biyar, a guda shida kai, wanda suke ba da ruwa wa mahajjata. To sai ya ce ya zauna a wannan wajen. In ya zauna a wajen akwai macizai, amma insha Allahu macizai ba su illa wa mutanensa ba. Kuma ƙasan wajen na tauri, duk wanda ya noma a wajen zai samu amfani daidai da wanda ya a Jigawa. To wannan shi yasa ake cewa Bauchi ma Bauchi naman kai, ga kitse ga tauri, saboda ƙasan na da tauri amma kuma in kai noma za ka samu amfani. To shine ya zo kafa wannan garin.
Masha Allah.
To su waɗannan sun haɗe yanzu da Bauchi, sun zama kamar anguwanni, har Tirun ɗin ma ta zama kamar anguwa ce yanzu a cikin garin Bauchi, duka sun haɗe sun zama cikin gari gaba ɗaya.
Madalla. Kamar a Bauchi, kowace jiha akwai irin hawan da sarakai suke yi. A Bauchi mai martaba sarki hawa nawa yake yi?
To a Bauchi hawa biyu ake yi, ko kuma in ce hawa uku. A da a can ana yin hawa, ka san da abin hawan ba wai an ɗauke shi wani abu ba ne.
Na'am.
Shine dawakan da raƙuma da jakuna su ne abubuwan sufuri. Saboda haka duk inda sarki ya tafi a kansu yake tafiya. To ana hawan sallah dai ranar 1 ga watan Shawwal. A je sallan idi a dawo, sannan hakimai su zo su kawo gaisuwa wa sarki. To sai kuma akan yi hawan girbi da, kamar sarki zai je gona, akan hau da shi da fadawansa da jama'a haka a je gona a yi girbi a dawo, ana yin sa. Sannan kuma ana yin hawan, amma yanzu ba a wannan hawan. Sannan kuma akwai hawan sallar lahiya, shi kuma da sallar lahiya ake yin hawan sallar lahiya. To akwai wani hawa da ake ce masa hawan bariki, washe garin sallah.
Hawan bariki.
To da a baya da sallar lahiya ake yi, don kusan ko ina ma har yanzu da sallar lahiya ake yi. Ana ce lahiya babban sallah. To a lokacin hakimai da suke gefen gari duk a lokacin da su shigo cikin garin Bauchi su zo su yi sallah, sannan sai a hawan bariki.
Babbar sallah.
An fara hawan bariki a Bauchi wuraren 1914. Bayan an zo an yi daba a Kano 1912, turawa abin ya ba wa sha'awa da so koma suka ce suna sha'awan irin wannan abubuwan, sai aka zo ana yi, aka fara 1914 a Bauchi. To fara hawan bariki da ake yin nan, sarki zai tashi da jama'ansa gabaki ɗaya sai ya je gidan Razzan ya je ya gaishe shi ran sallah. Razzan zai zo ya kallon hawan sallah fada.
Shi wannan bature kenan.
Eh, sannan kuma washe gari sarki kuma sai ya je gidan Razzan, shi ma sai a sake daba a gidan Razzan din. Sannan sarki kuma ya faɗa wa Razzan damuwan talakawansa. To da aka zo aka yancin kai kuma sai a koma zuwa gidan gwamna. Shi gwamna ran sallah zai zo ya kallon hawan sallah a fada, washe gari kuma sarki ya je gidan gwamna ya je ya gaishe da gwamna a gunda ya faɗi damuwan talakawa da sauransu, gwamna kuma ya ɗauki alƙawarin zai iya da sauransu. To haka ake.
Hakimai nawa ne a masarautar?
Hakiman da suke ƙasan Bauchi. To amma a wuraren 1967 sai aka canja tsarin shigowa, saboda ana shigowa da dabbobi a yanka lahiya, wasu su rasa yadda su da naman lahiya.
Na'am.
To sai aka canja shi ya dawo ana shigowa da azumi maimako da lahiya. To yanzu da azumi ake shigowa hawan bariki a Bauchi.
Ok, da azumi ake hawan bariki?
Yanzu a Bauchi da azumi ake tun daga 1967 har zuwa yanzu da azumi ake, amma da kafin wannan lokacin da lahiya ake zuwa yi.
Na ce hakimai nawa ne a masarautar Bauchi?
To hakimai dai na sarki yanzu wajen kusan wanda muke da su sun kusan 170.
170.
170. To a ciki bisa tsari hakimai masu ƙasa su ne suke hawan sallah.
Idan zarar mun dawo daga hutu, ranka ya daɗe, sai a gaya mana hakimai nawa ne suke zuwa hawan sallah.
To.
Masu kallo, za mu je hutun gajeren lokaci, da mun dawo tattaunawar mu da ranka shi daɗe zai ɗora.
Maraba masu kallo, muna tattaunawa da wakilin tarihin Bauchi inda muka je hutun gajeren lokaci. A yanzu mun dawo, shirin zai ɗora. Ranka ya daɗe, na ce kamar hakimai nawa, bayan mun san hakimai 100 da kusan 70 ne a masarautar Bauchi, hakimai nawa ne suke iya hawan sallah a Bauchi, kuma kamar suna iya zuwa da dawakai nawa?
To, yadda tsarin abin yake, hakimai masu ƙasa, kasan hakiman kala-kala ne. Akwai hakiman da na sana'a ne, akwai hakimai na kwalliya, akwai hakimai wakilai, akwai kuma hakimai masu ƙasa. To, a bisa al'adan abin, hakimai masu ƙasa su ne wajibi a kan su shigo su yi hawan sallah. In suka shigo hawan sallah, da a tura ɗari mai je tarye su, ya kawo su wajen sarki, su gaida sarki, sannan su koma masaukansu. To amma lokacin da sha'awan abin ya yawa a tsakanin mutane, sai zamanto duk hakimin da aka naɗa shi, ko da bai da ƙasa, in yana so ya hawan sallah, zai rubuto ya faɗa wa sarki na so ya hawan sallah, sai a bashi izini ya hawan sallah. To an ba da wani damar ne saboda kada al'adun su mutu, saboda ana son a raya al'adun ya zamanto an ci gaba da yi abin da za a riƙa kallo, 'ya'yanmu da jikokinmu za su kallo su san cewa ga yadda tsarin sarauta suke. To saboda haka yanzu kusan kowane hakimi ana so ya hawan ma. To amma yanzu hakiman da suke hawa yawanci wayanda suka rubuto aka ba su izini da sauransu, yawanci ba su wuce 45, 44 ba.
Madalla. A cikin wancan 100 da wani abu.
Wasu a cikin wa'ancan an ba su sarauta amma ba a naɗa su ba.
Na'am.
So a tsari kuma in aka baka sarauta, sai an naɗa ka fara duk wani activity na sarauta.
A cikin wayannan duka hakimar, wakilin tarihi, akwai waɗanda suka ne su ne manyan 'yan majalisar sarki, kamar manyan fadawan sarki?
Eh. Eh, akwai kamar irin su Galadima, su ma da sarkin yaƙi Wambai ajiye da sauran su ne manya-manyan hakimai, da sauran hakiman da su da ƙasa kuma a ciki da sauransu.
Na'am. To su waye ke kusa da sarki a yayin da sarki idan ya fito hawa?
To a su kuma akwai ɗarimi, akwai sallama.
Shi dai ɗan rimi duk inda mai martaba yana tare da shi.
Shi kamar ADC ɗinsa ne.
Okay.
Ko a masallacin idi za a gan shi a bayansa, yana da baƙin rawani hakan nan a masallacin idi. Duk inda sarki ke nan da ga ɗarimi, wanda kaga ke da hannun daman sarki to ɗarimi ne, wanda ke hannun hagunan sarki kuma sallama ne. To bai tsarin hawan sarki, shi idan ya hau daga farko da ga akwai zabiya a gaba, akwai sarkin bakakai da sarkin bindiga suna zaune da mutane masu bindiga, masu baka da sauran, suna da yawa, sukan kai kamar 500 ko sama da haka ba.
A cikin crew ɗin sarki.
A farkon tafiya kenan. Sannan bayan su kuma za a samu zabiyan sarki da kwando da sarkin kiɗan ganga da sarkin kiɗan kotso.
Zabiya, kamar sunan ya kama da na mace, ranka ya daɗe.
Eh, zabiya mace ne wanda take kiɗa da kotso hakan nan tana waƙa wa sarki.
Okay.
To ka san ya samo asali ne tun zamanin da ake jihadi, akwai mata mawaƙa wanda suke shiga suna zuga jarumai saboda su ba su ƙarfin gwiwa su yaƙi. To ita ma irin aikin ta kenan. To akwai zabiyan, akwai sarkin kiɗan ganga, akwai sarkin kiɗan kotso, akwai kwando, duk suna gaba ne haka da sauransu. To bayan su kuma sai akwai 'yan kwana, shi kuma duk tawagan jarumawan sarki wanda suke yin ɗamara suna jikin 'yan kwana ne. To bayan su kuma sai masu sulke, su kuma suna ƙarshen sarkin sulke, wato masu irin rigan ƙarfen nan kenan.
Kamar mayaƙa.
Yawa, ya mayaka, jarumawa mayaka. To bayan su kuma sai akwai 'ya'yan sarki wanda suka kai munzalin yaƙi kenan hakan nan. To su kuma sai a saka su a wajen, su ma suna tawagan su a wajen. To daga su kuma akwai dawakin zage, spear horses kenan. Irin dawakan da koda dokin wani jarumi ya gaza ko wani sarki ya gaza, za a ɗauko ɗaya daga cikin wannan sai su yi amfani da shi. To su
Aƙalla sarki yana fitowa da irin dawakan nan nawa haka idan za a yi hawa?
akan jera su, ba su da adadi, amma dai yanzu yawanci an yi maintaining kamar guda 12 kawai. Ya, amma da ba a da wani adadin su wai guda kaza, duk wanda suka samu kawai haka za a yi da su. Ko da yaƙi aka je aka ciwo, misali aka ciwo dawakai, akan sa su a cikin zage ne kawai. To amma yanzu yawanci ba su 12, sai a yi 12. To daga ana wuce zage kuma da ga akwai wani mai ɗaukan wani ƙaraga, gadon ƙaraga haka na gwangwala. Shi kuma wannan gadon ƙaragan, gadon lokacin da shi Malam Yakubu ya kori shi Aminu El-Kanemi, ƙaragan da ya samu yana zaune a kai shine aka ɗauka daga cin abin da aka yi ganima Sokoto har da wannan. Sai sarki Musulmi Bello ya ce masa ya ajiye, ya riƙa tafiya da shi, duk da dai hau doki ya taka ya hau doki abin sa wajen.
Abin da tarihi ne kan tarihi.
Eh, to za ga shi kuma mai ɗaukar wani ana ce masa gado.
Gado.
To daga shi kuma mutanensa sai kuma akwai 'yan zage, zagage kenan, wanda gansu da malfa da shimfiɗa haka da takobi da buta a hannunsu. Su kuma suna tsaye ne standby, ko da wani abu ya wuce kan sarki in ya zo kansu za su iya tsare abin. To a gefe da gefen sarki kuma akwai 'yan dafe wanda suke mutanen sarkin dafe ne da su tsare su. To a baya kuma nan gefe a hannun dama akwai ɗarimi, a hannun haguna akwai sallama. Su kuma suna riƙe da fegini suna fita wa sarki.
To immediately bayan sarki kuma daga akwai turaki, akwai barwa suna tsaye a bayan sarki, da gan su kuma da alkyabba da komai da komai. To immediately a bayan su kuma akwai yan waza, su ma wasu masu busa ne da ƙaho, suna zuga sarki, suna kyare wa sarki da sauran su ma kun dan buga tambari haka din nasu. To a bayan su kuma akwai jabusa mai kakaki kenan, wanda shine da aka ji na hura ana cewa sarki kullum man ala hafani, kada ya sake, kada ya shagala.
Mm. Mm.
To a bayansa kuma akwai tambari, shi kuma da jama'ansa. A jikin tambarin akan samu raƙuma haka wanda aka kafa ma tutar jihadi, tutar masarautar Bauchi kenan, tana jikin tambarin ne.
Mm. Mm.
To a bayansa kuma akwai lifidi, shi kuma su ne masu yan goto wanda aka suna sa da wani dogon hulaka, suna ɗamara haka da sauransu, su jarumawa ne su ma.
Mm. Mm. Mm.
To su kuma su ne suke bayan lifidi. To wannan shine tawagar sarki.
Mm.
To amma a tsarin hakimai kuma ka ɗauko a gaba can, Galadima shine farko.
Mm. Mm. Tunda shine babban ɗan majalisar sarki kenan.
Ai madaki, a madaki ne, madaki shine farko.
Mhm.
Babban dan majalisar sarki shine Galadima, a madaki shine a farko.
Mhm.
Shi yasa ma ake masa kyari da ƙaura yaƙi Goje gaban gayya, Goje gaban gayya, kyarin madaki kenan.
Ƙaura yaƙi Goje gaban gayya. Mm.
Sannan kuma bayan madaki sai sarkin yaƙi, shine ke bin madaki, shi kuma shine ake ce masa kwasa jiman ƙarfi, kwasa mai yaƙi. To bayan shi kuma sai ciroma ko kuma 'ya'yan sarki da wani hakimi daga cikin 'ya'yan sarki, shi kuma yana gaba. Ya zama tarihi ne yanda misali kamar in an zo wajen yaƙi, shi ko da a ce ya wuce wa'annan, tunda shi dan sarki ne, zai tsare babansa, zai ƙoƙarin tsare babansa kafin a cifi karfinsa a zo kan babansa.
Mm. Mm.
To da aka koma kuma bayan sarki akwai ajiya, shi kuma na kusa da sarki ne. Bayan ajiya kuma shi ake cewa maji ƙawata, ƙawata baban dola. Shi kuma duk abin da aka ci ganima shi da a bashi ya ajiye, yana bayan sarki ne.
Mm. Mm. Okay.
Sannan kuma akwai bayan shi sai wambai.
Mm.
To daga wambai kuma sai Galadima a ƙarshe. To hikiman da aka yi haka, shi Galadima shine ya fi kowa jama'a da yawa.
Mm.
Saboda haka an ɗauko sirrin wannan hawan na yaƙi, kamar yadda aka cimma musulmai a yaƙin Uhudu, aka fito musu ta baya, aka zo aka yaƙe su.
Mm. Mm.
To aka fito ta baya, yaƙin ya fi zafi akan ta gaba. To sai aka
Gaba ɗaya dai abin an tsara shi ne.
samu wani jarumin da yake da jama'a da matuƙar yawa, sai aka sa shi a baya.
Mm.
To saboda kafin ka zo ka fasa Galadima ka shigo ka cimma sarki ba ƙaramin tashin hankali ba ne, saboda da jama'a da yawa.
Saboda yana da mutane da yawa.
Sannan aka sake ɗaukar wani mai jama'an da yawa, shi ma aka sa shi a gaba, to ma da yake kenan.
Mm. A kusan ƙarshe ƙarshe, saboda na ga lokaci ya ɗan fara mun harara ni ma, za mu ce like me abin ban sha'awa a hawan sarautan Bauchi wanda ya sha bamban da sauran garuruwan arewacin Najeriya?
Kusan eh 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 to shine wato irin tsarin da ya hau shine abin sha'awa, shine wato irin yadda ake tun zamanin da haka ake, ba canja ba.
Mm. An yi maintaining wannan tradition ɗin.
An yi maintaining wannan protocol din tun zaman.
To me shawaran da ya kamata a ba matasa don su iya riƙe al'adarsu da kyau, duk da yanzu aka faɗi daidai da wannan busar da ake da alkaki da gurnani ne da sauransu, duka abubuwa ne wanda yake jama mai martaba sarki hankali, to kuma al'umma su ma ya kamata wannan ya ja musu hankali.
Eh eh haka ne.
To me za ka ba da shawara wanda zai jama matasa hankali su ringa martaba al'adarsu kuma su ringa kiyaye dokoki da abubuwa na culture da ake yayi da ake da su?
Eh. To abin da zai jawo mutane hankali shine wato shi dai dole a dai bunƙasa al'adun ne.
Mm.
Sarakuna suna iya matuƙan ƙoƙarinsu wajen bunƙasa al'adu, tunda wannan hawan da suke da kuɗin su suke su ya kashe kuɗi su yi mai yawa su hidiman nan.
Mm.
To matsalan da ake samu abin da a bunƙasa shine gwamnati ita ne ta bunƙasa al'adu wajen ta gina wuraren tarihi, wajen kiyaye al'adu da sauransu.
Mm.
Duk irin wannan ya kamata gwamnati su ba su muhimmanci. In suna ba da muhimmanci to yara za su san al'adun sosai sosai.
Shirin Gari Ya Waye yana godiya da kasancewanka a tare da mu.
Eh, eh.
Na tabbata masu kallo a yau sun ilimantu ƙwarai da gaske da suka iya fahimtar daidai da wannan alkaki da ganga da ake kaɗa mai martaba sarki tana da tasiri kuma tana da amfani makaran kansa. Haka zalika duk sauran masarautu su ma akwai makamancin irin waɗannan tarihi wanda a hankali shirin harshe zai gayyato mana irin su wakilin tarihi don a tattauna da su.
To ai wani abin sha'awa ma, wani abin sha'awa da zai baka sha'awa.
Eh, eh, eh,
Shi Sarkin Bauchi, wannan sarkin da ya zo kenan, sai ya ce masu kakakin nan kullum da safe su zo ƙarfe 11 na yi su hura masa, kada ya sake, kada ya shagala.
eh, eh, eh. Don su tunatar da shi.
Saboda haka yana jin busa duk abin da ke ciki zai bari, sai hankalinsa ya fito kuma kan hidiman jama'a.
Allahu akbar. Masu kallo kuma kar ku sake.
Sannan kuma yana fitowa waje sai mai algaita shi kuma sai ya fara masa kirari. To duk wanda ke wajen ya san sarki ya fito. To kaga wannan wani irin information cultural communication muke kiransa, wani hanya ne sadarwa saboda a san abubuwan da ake ciki.
Madalla. Mm. Mm. Ranka ya daɗe, mun gode.
Eh, to masha Allah.
Masu kallo kuma kar ku sake, kar ku shagala, ku ci gaba da kasancewa da shirin Gari Ya Waye a tashar Arewa 24. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo shirin zai ɗora.
Eh.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma barkanmu da shigowa fannin zangon baki. A yau mun karɓi bakuncin Alhaji Yusuf Atiku, wanda aka fi sani da JB, shugaban kamfanin Common Facility Center wato CFC, kuma ƙwararre a fannin ƙera takalma. Ranka daɗe, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gajiya.
An shigo lafiya?
Alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai da gaske da lokacinka.
Na gode, na gode.
Da ni da masu kallo za mu so mu san takaitaccen tarihinka.
Ok, takaitaccen tarihi na, ni sunana dai Alhaji Yusuf, kusan kin faɗi sunana.
Na'am.
Kuma ni ɗan jihar Kano ne da nake unguwar Ƙofar Wambai, kuma wanda na tashi da sana'ar yin takalmi a tarihin rayuwata. Kuma alhamdulillah, takalmin nan da nake yi, wato ina yin sa ne don ciyar da mutane gaba. Don musamman ina yin sa ne don in koya wa mutane su dogara da kansu, na yaya za a yi su riƙe kansu, su dogara da kansu, su tashi akan sana'a.
Haka ne.
Saboda haka akan haka nake wannan takalmi. Kuma ni mazaunin Lagos ne.
Na'am.
Kuma kusan na yi rayuwata ne a kudu. Kuma daga ƙarshe Allah ya dawo da ni mahaifata gida, kuma na ci gaba da rayuwata, kuma na ci gaba da koyar da wannan sana'o'i na takalma, wanda a wannan lokatai dawowa ta Allah da ikonsa, kamfani na farko da aka fara kafawa a jihar Kano, akwai wata ƙungiya da aka haɗin kanta ana kiranta Gidauniyar Jihar Kano. Mai yiwuwa ki santa, mai yiwuwa ba ku santa ba, tunda ta ɗau ɗan shekaru da yawa. To ita wannan Gidauniyar Jihar Kano da aka kafa, to an ware ɓangaren takalma. To ɓangaren takalma da aka ware, sai aka ga wa aka kamata a nemo ya riƙe wannan guri don gurin a ciyar da shi gaba. Allah ji ƙan Alhaji Ado Bayero mai martaba.
Amin.
Da Alhaji Aminu, Malam Aminu, da Alhaji Aminu Ɗantata, da ɗan masanin Kano, da Galadiman Kano. Waɗannan mutane su suka kawo sunana. Da suka kawo sunana, aka gabatar da ni, aka kai ni wannan waje. Na zauna a wannan guri tsawon wasu shekaru. Aka ci gaba da koya mutane sana'o'in takalma wanda jihar Kano za ta bunƙasa kuma ta samu ci gaba. Kuma a wannan lokaci, alhamdulillah, mun samu abubuwan da muke buƙata ɗin. An ci gaban kuma an koyar ɗin.
Na'am.
To kusan ina cikin wannan tafiya kuma dai na yi ƙoƙari ƙwarai da gaske a ga hazaƙata da ƙoƙarina da inda na mayar ciyar da mutane gaba. To a wannan lokaci aka haɗa ni da wanda yake shugabana, wanda duk nan kun san shi, ana kiransa Alhaji Barau Jibrin Maliya, wanda ɗan majalisa ne a yanzu. Shi wannan Barau shugabana ne, kuma ofis ɗinmu ɗaya. Tare muke gudanar da duk abin da kika sani da ya shafi ɓangaren takalmi. To amma yau kuma alhamdulillahi, saboda irin kyakkyawar zuciya irin tasa, shi kuma ga shi ma abin da Allah ya ciyar da shi gaba a yanzu.
Haka ne.
Wanda ni dai kuma har yanzu dai ina nan akan wannan sana'ar, ita kuma nake yi. To bacin mun yi wannan, an ci gaba, an samu lokaci, sai kuma jihar Kano sai aka ƙirƙiro wata gasa da za a yi a Zaria, a nan Samaru Zaria. Sai jihar Kano ta ɗauke ni, ni na wakilce ta, na wakilci jihar Kano. Duk state ɗin Najeriya, arewacin Najeriya, ba wanda bai je gurin ba da irin sana'o'in da yake. Saboda haka ni na wakilci jihar Kano akan harkar takalmi. Kuma Allah da ikonsa, da na wakilci jihar Kano akan takalmi, ni na karɓo wa jihar Kano 'yanci.
Masha Allah.
Kano State ita ce ta yi na ɗaya.
Masha Allah.
A wannan lokacin jihar Kano ta yi na ɗaya. Kuma a wannan guri na fara ƙirƙiro takalmin boot. Kin san boot dai wanda ake ball da shi?
Na san boot.
To wannan boot na ball ni na ƙirƙiro yinsa a wannan gurin, a wannan ranar. Wannan boot da yake gani na ball, duk Najeriya ni ne kaɗai wanda na ƙirƙiro yinsa. Ba wai jihar Kano ba, duk Najeriya ni na ƙirƙiro takalmin boot. Duk inda yake ga ana takalman boot, to ni na ƙirƙiro yinsa.
Kafin lokacin da ka ƙirƙiri takalmin boot, ka koya ne a ƙasashen ƙetare ko kuma da naka basira ka yi amfani ka ƙirƙire shi?
Alhamdulillah. Ai kin san ko menene sai ka koya za ka iya.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba, in ka koya ba, ai ba za ka iya ba. Saboda haka ni na koya ne. Amma boot kuma ni na koyi takalmi, amma boot basira ta ce da Allah ya bani. Akwai wani mutum da ake kira Sarkin fadar Hadeja, wanda ya yi kwamishina na lafiya a jihar Kano, ya riƙe makamai daban-daban a jihar Kano. To wannan mutum shine asalin ɗora ni akan wannan layi. Yana kawo takalman na waje na boot daga Ingila.
Eh.
Saboda haka sai aka mata tallana, sai ika robobi irin na Ingila na gwada nemas. To daga wannan ranar ne na fara yin takalmin ball. Kuma i karɓu duk ƙasa i karɓu, kuma na ƙoƙarin ba zan ce ga adadin mutanen da na koya wannan sana'ar takalmin ba.
Daga nan. Eh. Masha Allah.
Saboda haka kin ji ni abubuwan ƙoƙarin da na yi, sai majalisar wannan sana'ar da na je kuma nan Zaria, wannan haɗuwa da aka yi na ciwa jihar Kano kofi, Kano ta yi na ɗaya.
Mm.
To a lokacin akwai Turawa na ƙasashen waje duk wanda aka zo aka haɗa mu da su. To da ciwon na yau Kano na ɗaya, sai suka bani certificate wanda Majalisar Ɗinkin Duniya Turawa su suka ban wannan certificate ɗin, da Ministry of Commerce ta jihar Kano da Ministry of Commerce da take America, sai suka haɗu suka yi mun certificate.
Mm.
Kusan certificate ɗin yana nan ma kusan na zo da shi na abun nan ɗinku.
Masha Allah, muna taya ka murna.
Yauwa, to ni wa Kano, ni ne wa Kano wannan.
Bari na mm.
Yauwa, yau to na'am.
Bari na mai da kai baya. Yaushe ka fara sana'ar takalmi, kuma daga lokacin zuwa yanzu za a ɗeba shekaru nawa?
Za a samu shekara 56 ko da bakwai.
Masha Allah.
Sannan ina sana'ar takalmi.
Kana sana'ar takalmi.
A wannan lokacin masu yin takalmin duk ba su fi mutum 50 ba.
Mm.
To amma daga wannan lokacin ne zuwa yanzu za a samu mutum sama da 100,000 masu yin takalman. Kuma ni ne mutum na farko wanda na ciyar da ci gaban aikin takalmi a jihar Kano kuma da ƙasar nan baki ɗaya.
Mm.
Kuma kamar yadda nake miki bayani, ni ina da kishi ne na al'umma. Ina da kishin mutane, kuma har abada buƙata ta in ga mutane sun dogara da kansu akan wannan sana'ar.
Ka daɗe kana sana'ar takalmi.
Na daɗe ina wannan sana'ar har yanzu.
Wannan shekarun da ka ɗiba kana sana'ar takalmi, wasu nasarori ka cimma a cikin wannan sana'ar?
Alhamdulillah. To nasarar da na samu ta farko, ni dai ina wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya.
Mm.
Me nasara? Ba babban nasara ka koya mutum sana'a ya iya, ya dogara da kansa, ya ci da kansa, ya ci da iyalansa, ya ci da wani.
Tabbas. Haka ne.
To ni babban nasara ta kenan. Wannan nasara kuma to tana wajen Ubangiji, wanda na tabbatar da cewa duk mai yin wannan in Allah da ba shi taɓewa tsakaninsa da Ubangiji.
Haka ne.
To yawwa.
Wato kana da ƙungiya da kake koyar da mutane yanda za su ƙera takalmi.
Ai ƙungiyar ita ce ta yi ƙarfi, da ƙungiyar ta yi ƙarfi ta zama ta baza wannan abubuwan na takalmi.
Mm.
Kusan ina jin kina jin labarin Bata ko?
Mm. Haka ne.
Kin san ta? Kin san Bata ko baki san Bata ba, kina jin labarin ta.
Mm, na san ta. Na san ta.
To magana zuwa take, kusan in ce takalman da muka ƙirƙiro yin su a unguwar Ƙofar Wambai da waɗanda mu muka ƙirƙira na zamani, shi i kashe kasuwar Bata ma gaba ɗaya a jihar Kano.
Mm. Masha Allah.
Kusan a wannan lokacin ni na samu doka ma ba a bari na in shiga Bata, saboda takalmin na kaina, kowane irin design na gani na ɗauke shi a ƙwaƙwalwata.
Mm.
To kusan an kafa mun dokoki da matakan tsaro na kar a bari in ga na shiga wannan lokaci ma na shiga Bata.
Mm.
To amma ana cikin wannan tafiya, cikin ikon Allah, wannan ci gaba da na samarwa jihar Kano, sai Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso, hawan gwamnansa na farko da ya yi.
Mm. Mm.
To akwai ma'aikata da ya gina a nan Sharaɗa, da ya gina ma'aikatar takalmi ce. Ya kashe kuɗi sama da naira miliyan 150 a wannan lokacin. Da ya gina wannan ma'aikata, wato wannan ma'aikata ni ne mutum na farko wanda mai girma gwamna ya zo ya buɗe mini ita. Da ya buɗe mini ita kuma aka danƙa min dukkan makullai na gurin.
Masha Allah.
Amma an yi wannan ne don ci gaban al'ummar jihar Kano.
Mm.
Me ya ci gaban al'ummar jihar Kano? Mutane su koyi sana'a, yara da ba su da sana'a su koyi sana'a, sannan su dogara, kowanne dai ya dogara da kansa, ya zama yana da abin yi, a rage zaman banza. Kuma guraren da muke zaune ake haya, to ya zama an rage wa mutane raɗaɗi.
Mm.
Wannan guri an zauna ba a haya ake ba. Shi kuma wannan guri ina ƙarƙashin Ministry of Commerce.
Muna maka mm. Muna taya ka murna ƙwarai da gaske da nasarorin da ka samu.
To alhamdulillah.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Amin, amin. To alhamdulillah.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu, za mu tsahirta, idan mun dawo shirin zai ɗora.
To barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, muna tattaunawa da Alhaji Yusuf Jebi, ƙwararre a fannin ƙera takalma. Muna jin daɗin kasancewa da kai a halin yanzu.
Alhamdulillah.
Wato takalma kala-kala ne, akwai takalma iri-iri. Wasu fannin takalma ka fi ƙwarewa, wasu irin takalma kake yi?
Wato ni takalman da na ƙware a kansu, kin ga na ƙware a kan sawu ciki, na ƙware a kan takalman ball, na ƙware a kan takalman sojoji, na ƙware a kan takalman 'yan sanda, na ƙware a kan takalman mata, na ƙware a kan takalma na ado daban-daban na gari. Kuma kusan in ce da ke ba alfahari ba, wannan lamari ne daga Allah. Babu wani takalmi wanda zaki kawo da ban yi shi ba.
Masha Allah. Ka ƙware dai a fannin kowane irin takalmi.
Kusa in ba yawwa, yawwa, kusan in baki ɗan cikakken tarihi kaɗan ki sani, tunda kin zunguro tambayas. Ai ina fatan kin san Galadiman Kano marigayi.
Haka ne, na san shi.
Haka ne? To Galadiman Kano marigayi akwai lokacin da ya zo da takalma daga Ingila nasa ne, kuma takalman suka yi mar kaɗan. Sai aka ce ina son takalmin, a ce amma ya za a yi wannan takalma su yi mar daidai. A lokacin bai faɗin, ni ban faɗin shekara 30 da wani abu ba. Sai aka ce akwai wani yaro a Ƙofar Wambai, ƙwararre ne kusan a jihar Kano yanzu ba shi da na biyu. A ɗauko shi, kada aka ɗauko shi zai mayar da takalmin nan inda yake. To akwai wani shamakinsa, sai yasa aka je aka ɗauko na Ƙofar Wambai. Aka kani mai gaban mai girma Galadiman Kano, na zube ne gaisuwa. Da na zube ne gaisuwa, ya ce shi ne wanda aka sai zai gyara min takalma, aka ce shi ne. Aka je aka ɗauko takalma aka kawo. Da aka kawo min takalma, takalman ba mai su duk ƙasar nan, shi ma Galadima ya faɗa.
Na'am.
Sai na yi irin sa ni ma. Sai na yi irin takalmin, irin nasa, irin wanda ya kawo.
Irin takalmin da ya kawo.
Da na tashi yin takalma na gama, sai na kawo guda biyu. Da na kawo Galadima guda biyu, sai ya rasa wanne ne nasa wanne ne nawa. Sai ya ɗauna ma da na yi, ya ɗauka nasa ne. Na ce to Allah taimaki mai girma Galadima, ai wannan wanda na yi.
Masha Allah. Mm.
To nan take sai mai girma Galadima ya ce wallahi tallahi sai ya ɗaure ni.
To.
Wallahi tallahi sai na ɗaure ka. Saboda duk garin nan ba mai irin wannan takalmin sai ni. Dan me za ka yi irin takalma na? Ai ban ce ka yi mun ba. Gyara kawai da ka gyara ka je ka yi takalmi irin na komai da komai.
Mm.
Sai na ɗaure ka. Aka ce tuba yake, tuba yake, tuba yake, tuba yake. Ni ma ina tuba nake, ana tuba yake.
Mm.
To can kuma da yake mai adalci ne, sai aka ja mun kunne cewa to kan na ƙara irin wannan a cikin adalcinsa, amma in daina haka.
Mm.
Kan na ƙara. Nawa ne kuɗi da za a biya? Aka kawo kuɗi aka biya ni. Na yi godiya na tashi zan bar, sai ya ce dawo. Sai na dawo. Da na dawo sai to daga yanzu ka zama ɗan nan gidan. Ka zama ɗan nan gidan yanzu maganar da nake miki ya kai ni Makka ya fi sau 5 ba ko 100.
Mm. Masha Allah.
A sakamakon darajar sana'ata. Kuma wannan sarakunan namu kusan mafi yawancinsu duk ni nake musu takalma.
Duba da wannan tarihin da ka bani, ta ya ake gane takalmi mai quality da mara quality, ko in ce wanda yake da kayan aiki da aka yi amfani da shi masu kyau aka yi amfani da shi, da wanda kuma aka yi saɓanin haka?
Eh. Mm. Mhm. Mm. Akwai mhm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato inda ake gane takalmi mai quality ya danganta ga kayan aikin. Kayan aikin da ake saye akwai mai araha, akwai kuma mai tsada. Mai tsada, duk abin da ka san ka sa kuɗi da tsada ka siye shi, to tabbas kai ma ka san ingancinsa ba ɗaya ba ne da mai araha. Kuma shi takalmi hawa hawa ne. Me hawa hawa? Zan baki wani tarihi shi ma, amma na san ba ki san shi ba. Ba kowa ne ma zai san wannan sai mai ɗan shekaru kusan irin nawa. Amma za ki ji labarin ana wani takalmi je ka idi ka dawo. To wannan je ka idi ka dawo kwana ɗaya yake ya lalace.
Na'am. To.
To ni tun wannan lokacin nake takalmi. Da tayar keke nake ƙasan takalmi.
Mm.
Da jan baki nake fuskar takalmi sama. Shimfiɗar takalmin ma da jan baki nake yi.
Mm.
Kuma dozin ɗinsa sile 2 ne.
Da ka je idi ka dawo dai ya lalace.
Ya lalace, sile 2 ne dozin ɗinsa.
Mm.
To ana nan, ana nan, ana nan sai muka ga cewa ai bai kamata a zauna a cikin wannan yanayi ba. Sai Allah ya bani basira na ga can dinga kawo tsari iri iri wanda zai ciyar da mutane gaba.
Mm.
Da irin abubuwan da bai kamata kuma a dinga amfani da su ba.
Masa albarka.
To saboda haka hirar tamu gaskiya tana da yawa.
Eh, gashi kuma lokaci ya riga yana ɗaga mana hankali.
Kuma za ki ji abubuwa da ainihin takalma ma da inda aka fara takalmin da ƙabilar da ta fara yi da takalmin da aka fara yi, to duk akwai wannan bayanan.
Yana ɗaga mana hannu. Eh. Mm. Mm.
Kin ga
Banda lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu yana ta hararan mu da mun ɗora akan wannan.
yauwa, eh, yauwa, eh, wallahi to kin ga Yarbawa suka fara yin takalmin.
Eh. Mun gode ƙwarai da gaske da lokacin ka, muna godiya. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin tattaunawar mu.
To alhamdulillah,
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Barkamu da dawowa daga shirin Zangon Baki tare da Maryam da Alhaji Jebi. Maryam, na ji bayani sosai yadda Alhaji ya ɗauki lokaci mai tsayi yana aikin takalmi.
Gaskiya shekaru da yawa.
Kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara samar da boot ɗin ball.
Shi ya fara yin boot a Najeriya, ba yana ɗaya daga ciki ba.
Ok. Shi ya fara yin boot a Nigeria.
Shi ya fara yi, yauwa, just nail that.
Ok, irin takalman nan da ake na ƙwallo masu noti a ƙasa.
Mm. Mm.
Kin taɓa yin ball?
Ina yi mana, me ka maida ni?
Kina saka boot? Boot kike saka ko kuma normal takalmi kike saka?
Duka komai duka ina da shi, ina da JC and everything.
Kina yin ƙwallo kenan?
Eh.
Ok, na gaishe ki gaskiya.
Mm, ya son ranka.
Sannu da ƙoƙari. Amma kuma ya kika kalli yadda Alhaji Jebi ya yi bayani sosai da irin gudunmawa da gwamnatoci da al'umma suka bashi yayin da ya fara makamancin wannan abubuwa.
Kafin na baka ansa tukunna, Fatima tana jira.
Eh.
Ka jira ansan ka sai daga baya. Fatima, mun shirya tsaf, cikinmu yana ta win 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 win. A fara mana me ma kika ce? Faten dankali?
Portion ɗinki zai fi nashi yawa.
Sweet potato.
Alhamdulillah, to ai ka ji.
Potosh.
To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan faten dankali na Hausa, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar mai, ana buƙatar ganyen parsley, ana buƙatar green chili, ana buƙatar peas, ana buƙatar albasa, lawashi, koren wake da kuma dafaffen dankali na Hausa. Don haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko za mu fara ne da zuba mai a cikin tukunyan da za mu haɗa shi wannan porridge ɗin. To yanzu za mu iya zuba albasa a ciki. Bayan an saka albasa, ba wai soya ta irin za mu yi ba, za mu saka ɗanyar citta wato fresh ginger kenan. Idan ana da ɗanyar tafarnuwa ma, fresh garlic za a iya sakawa. Idan suka fara soyuwa, albasa ta ɗan fara laushi kuma aka fara jin ƙanshi ya fara tashi, za a zuba shi green chili ɗinmu da muka yayyanka shi. Idan ba a da green chili za a iya saka red chili wato fresh one kuma, wato kamar za a iya cewa ɗanyen barkono kenan. Kuma shi wannan na ɗan bar wasu da 'yan 'ya'yan shi a ciki, amma dai majority na cire mishi 'ya'yan shi saboda bana son yajin shi da yawa, amma kuma ina buƙatar ƙanshin shi ya fito sosai. So in kana son yajin ya fito sosai za ka iya barin 'ya'yan, kuma wannan shine zai iya tashi kamar substitute na attaruhu. So in ba green chili ɗin za ka ɗan iya jajjaga attaruhu kaɗan haka a zuba shi a ciki. So daga nan abu na gaba kuma da za mu saka shi ne peas. Shi peas ɗin already an riga an dafa shi da laushin shi, so kawai dai zai ɗan ƙara yin laushi ne.
To daga nan kuma ga koren wake, wato green beans kenan, shi ma zan zuba shi. Sai kuma ga su sinadarin ɗanɗanon mu da kayan ƙamshi. Wannan gishiri ne zan saka. Wannan black pepper ne, wato baƙin masoro kenan. Zan ɗan saka shi da yawa saboda gaskiya ni ina son shi. Idan baka so ko kuma kana da kayan ƙanshin da suke maka daɗi, za ka iya amfani da shi. Wannan coriander powder ce, ita ma zan zuba ta a ciki. Sannan kuma ga sinadarin ɗanɗano shi ma. Bayan an saka su, abu na gaba da zan saka shi ne dafaffen dankali na Hausa. So kuma yankan mutum zai yanka irin yadda yake so, za a iya yanka shi ma waɗanda ba su kai haka girma ba ko kuma waɗanda suka ɗan fi shi, amma dai tsaka-tsakin gaskiya sun fi, kuma a tabbatar cewa dai ya dahu. Na ganin wannan ɗin zai ma iya shigewa duka. To daga nan tunda mun ce fate ne, daman porridge ne, so wannan ruwan zafi ne na tanada ko ruwan ɗumi zan yi amfani da shi. Abin da yasa zan saka shi saboda zai fi min sauƙi gurin haɗuwar komi da komi, tunda already kusan komi dama an riga an dafa shi. So in mutum yana so zai iya still ya ƙara mishi ruwa, in kuma kana so za ka iya barin shi dai haka, ya danganta da yanda kake son ruwan shi ko kuma kaurin shi ma gaba ɗaya. Kuma kun ga wannan alamun da suke nuna cewa dankalin mu ya dahu, tun daga shi da spoon ɗin nan ma ina iya faffasa shi.
Hajiya Fatima.
Na'am?
Muka ce shi dankalin fari ne?
Shi dankalin Baka taɓa ganin dankalin Hausa ba?
Fari ne? A'a, an samun kawai fari ne.
A'a, shi ne ni ma na tambaye ka, baka taɓa ganin dankalin Hausa ba?
Ai idan fari ne tunda duka yau kin yi amfani da green, kin ga green white green. Eh, tutar Najeriya ba.
Gaskiya zai fito sosai yayi kyau ba. So yanzu abu na ƙarshe da zan saka shi ne ganyen parsley. In son samu ne a samu coriander, fresh coriander, ita ma tana kama da parsley haka, a yi amfani da ita. Amma idan ba a same ta ba, so za a iya amfani da shi ganyen parsley ɗin. Kuma shi baya wani son wuta, baya ɗaukan wani lokaci gurin dahuwa. Da haka shi ko daga ƙarshe bayan an kashe wuta za a iya saka shi a ciki. Shi ma yana da ƙanshi na musamman da yake badawa a cikin abinci.
Allahu akbar.
To, Maryam Mustapha,
Ha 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 ha.
bismillah ku.
Ho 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 ho, da fatan an yi rabo.
Ni na zaƙewa kama wani wuce ni saurin me kake yi?
Daidai da daidai. Eh, ai ina so yawa. Kin san ta ce ta ce portion ɗinki zai fi nawa yawa.
Masha Allah.
To shi yasa na yo gaba kafin ma ki ƙaraso.
Shine ka zo Ka zo ka duba kenan.
Green white green.
Wannan ba white ba ne
Na taɓa?
Zaka iya taɓawa.
ba.
Wannan off white ne, ke baki san color ba.
Fatima, shi wannan faten sai da dankalin Hausa dole za a yi ko kuma za a iya saka Irish, wato dankalin Turawa?
Za ki iya da dankalin Turawa, sannan kuma za ki iya shi ya zama kamar a matsayin soup, amma zai zama ruwan shi ya fi haka yawa, ba zai yi irin haka ɗan ya ɗan kama jikin shi ya kirtif kamar yadda wannan ya ba.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Sannan kuma zai zama za ki yanka dankalin ƙanana ƙanana, eh, so kin ga wannan za ki iya cin shi da ko bread haka, irin su naan bread ɗin nan zai tafi da shi.
Ƙanana, yauwa, abin da zan ce kenan. Mm. Masha Allah. Bismillah.
Ni da hannu nake cin abinci, amma saboda dankali ne kuma na ga yayi zafi shiyasa na saka cokali.
Mm.
Amma
Yanzu ma ba laifi ba ne, za ka iya haƙura ya huce tukunna. Maryam za ta iya ɗanɗanawa on your behalf.
sai na karki damu.
Mm.
Ina da tambaya.
Mhm.
Dankalin Hausa, dankalin Turawa.
Mm. Mm.
Kan Fulanin gidan nan fa su ce ana yin abin da babu su. Babu dankalin Fulani?
Ni wannan zancen ba za ka ji daga bakina ba, ba ruwana.
Ki rabu da shi ya yi magana da kanshi.
Masu kallo, akwai dankalin Fulani? Idan da akwai dankalin Fulani, maybe next week mai amfani da dankalin Fulani ko dankalin Yarbawa.
Wannan ba ma santi ba ne ba, dan in santi kake ma kace za ka faɗa, to zan matsar da wannan, gara ka faɗi. Ba abin da zai ba abin da za mu ce ya tare ka.
Gaskiya santi yake yi, ai babu ma kina ganin gaba ɗaya ya ɗaga plate ɗin, santi kake yi.
Maryam, kin ga
Ko dai yunwa kake ji da safen nan, amma a ce kana jin yunwa.
duka biyun ne.
Mm.
Kin ga abubuwan da aka zuba akan abincin nan?
Mhm.
To musamman mutane bari ma na ji dattawa da ƙarfinsu ya fara ƙarewa. Na tabbatar irin wannan ganyen zai taimake su sosai su sami kuzari kuma ya inganta lafiyarsu.
Gaskiya ne. Haka ne.
To yana da kyau a cikin yanayi na sanyi da ake ciki a ringa amfani da makamantan irin waɗannan abubuwan ko sauran da girki.
Mm.
Ka san bincike da yake ta ƙara fitowa ma yanzu, ana cewa ba wai dankalin Turawa ba shi da amfani ba ne, amma kamar namu na Hausa, health nutritious benefit ɗin shi ma ya fi yawa.
Muna godiya Dr. Mustapha.
A to.
Gaskiya ne.
Musamman ko in ka samu mai irin ja ɗin nan, shi ma dankalin Hausan shi ma duk wannan.
Mm. Na'am. To muna godiya fa ƙwarai da gaske, sarauniyar girki.
Kai, gaskiya Bahaushe jarumi ne.
Na gode.
Aiwa masu kallo sallama.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wannan acicin ban san ko za ka ce wa masu kallo wani abu ba.
Masu kallo, mu haɗu a wani makon mu ga dankalin Yarbawa za mu yi ne?
Okay.
Za a ɗan to.
We're taking the closing.
To ai shi ke da.